Yau na ce bari in ɗan taɓa batun siyasar Najeriya, musamman a jihar Kano. Wato mun samu bayanai tabbatattu cewa jam'iyyar NDC Kwankwasiya ta jihar Kano ta tsaida Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon deputy governor, tsohon mataimakin gwamnan Abba Kabir Yusuf, a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NDC, wanda a calculation ɗina na siyasa kusan wata 2 da suka wuce haka na faɗa. Sannan kuma shi Abba Kabir Yusuf yana takara a jam'iyyar APC. Ni fa a calculation ɗina na siyasa, wannan plan ne tsararre tsaf daga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, farfesan siyasa na jihar Kano, wanda Abba na Kwankwaso ne, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo na Kwankwaso ne. Kuma wa'innan mutanen biyu manyan yaran jagora ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan har APC ta samu nasara, Abba na nan tare da Kwankwaso. Ban taɓa yadda cewa Abba na rigima da Kwankwaso ba, don na ga ganawan Abba da Kwankwaso ido da ido, a ido na na gani a gidan Kwankwaso a Maitama, a gabana an yi. Yawa, na san alaƙan Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf. Sannan Aminu Abdulsalam Gwarzo, na san alaƙan shi da Kwankwaso, kuma ana nan tare. To an dai yanka yan APC ne ɓangaren Ganduje, ni abin da nake gani kenan, saboda kawai tsari ce kawai ta siyasa. Amma za ku ga abin da zai faru. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Ku me kuka fahimta akan takarar gwamnan jihar Kano? Takara dai tsakanin Abba ce kawai da Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo a ƙarƙashin inuwan Kwankwasiya, shine gaskiyar magana. Duk wani abu da wani zai gaya muku